إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، والضلالة مرجعها إلى النار. Bayan haka, muna muku sallama ta addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki mai kowa mai komi da ya azarta mu, ya ba mu aron rai, ya kawo mu wannan rana mai albarka ta ranar Laraba, 20 daidai ga watan Almuharram, bayan hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Maka zuwa garin Madina shekara 1439. Rana ne da muke gudanar da karatu a cikin littafin Tarbiyatul Aulad fi Daw'il Kitabi wa Sunna na babban malami Abdulsalam bin Abdullah As-Sulaiman. Kamar yadda ku sani, muna gudanar da karatu a wannan littafi ne a matsayin goron sallah, kuma a wancan mako mun kwana ne a shafi na 31. Yau za mu ci gaba a wannan shafi ɗin. Muna bayani ne game da matakalai ko hanyoyi da mutum idan ya bi su, da ikon Allah, Allah Maɗaukin Sarki zai ba shi zuri'a ba, zai ba shi ɗa nagari. Wancan mako mun kwana akan gaba ta 13, ta'awiduhu ba'dul adabi wal akhlaqi tayyiba, koya wa yaro sashin ladubba da kuma ɗabi'u kyawawa. Yau za mu tashi insha Allahu mulatafatuhu wa muda'abatuhu. Idan aka ce mulatafa, shine tattausa wa yaro, ka janyo shi a cikin jiki, ka dinga nuna mishi tausayi, wa muda'abatuhu kuma da wasa da shi. Wannan yana taimakawa ƙwarai yaro ya kasance nagari. A matsayinka na uba, a matsayinki ta uwa, a matsayinka na yaya, ka janyo yaron jikinka, ka dinga nuna mishi tausayi. Kar ka ce tunda kai ma ai an nuna maka rashin tausayi, kai ma za ka nuna mishi rashin tausayi. Kar ka yi wannan. Ka ce ai ni ma lokacin ina ƙarami mahaifina haka yi mun, ko yayyina haka suka yi mun. To ka yi haƙuri, wannan lokacin da kake ƙila lokacin maguzawan Hausawa ne, amma yanzu ana karatu, ya kamata a ce an waye. Jama'a, mun fahimci wannan da kyau? Da dama duk wanda zai baka labari a shekarun baya, za ka ga da dama, musamman Hausawa, a janyo yaro a cikin jiki, za ka ga ɗaiɗaiku ne masu yi har a yanzu. Sai muka bar ma arna waɗanda ba musulmai ba, in ka ga yanda suke yi da iyayensu sai ka ɗaukawa da ƙani ne. Amma mu, uba idan ya zo waje, ɗan shi na wurin, to zai tashi ba wani fuska ta rahama, sai fuska ta baƙin ciki, yanda ka san ba ɗan shi ba. In kana so ka ga farin cikin wani uban ko yaya, to sai in ya haɗu da ɗan abokin shi, ko kuma ya haɗu da ƙanin budurwan shi ko yayan budurwansa, nan ne za ka ga haƙora washa. Allah ya kyauta. Tsoron da yake ji naka ba zai sa ya saki jikinka, ba zai sa ya saki jikin shi da kai ba, kuma ba shi ne ke sanya tarbiyya ba. Ganda ma ka sakin mishi fuska. Idan kuma tsoron ya kau, za ka yi mamaki. Yana jin tsoronka ne a wani mataki. Idan wannan tsoron ya kau, ya ga ya kawo ƙarfi, idan ka balla mishi harara, shi ma zai balla maka. Idan baka yi mishi magana ba, sai ya ce banza, wai kai ne banza. Allah ya kyauta. Malam ya ce la shakka anna mulaqafatuhu ko anna mulaqafatal tifli. Malam ya ce babu makawa, kaga tattausawa yaro da a matsayinka na uba ko a matsayinki ta uwa zaki yi, wa mula'abatuhu, da wasa da shi, laha atharun kabir, Tana da tasiri mai girma fi nash'ati tifli an nash'atu salima, wajen tasowan yaro ya taso ɗa nagari. Li'annan la'ib, domin kaga wasa a lokacin da yaro ya taso, kaga wasa juz'un la yatajazza'u min hayatihi, wani kaso ne wanda ba yanda za a yi ka raba shi da wasa a wannan lokacin a rayuwarsa. Yaro idan ya taso yana son wasa, yana son mai sakin mishi fuska, yana son mai tarerayen shi. Shi yasa ka ce a hana yara wasa ba daidai ba ne. Yanzu tsakaninku da Allah, da gemuna da hurhurana, a ganni da dokin kara? Ban ji ba. To yaran nan da suke wasa da dokin kara, juz'un ne la tajazza min hayatihi, babu makawa sai sun yi wasa. A lokacin da suke tasowa za ka ga suna son wasa, ko karatu ne suna son mai sakin musu fuska wanda yake wasa da su. Amma kai kullum a mutuke, kai kullum ba fara'a, kai kullum karatu ne tsabage, za ga ba sa son ka. Jama'a, haka ne ko ba haka ba? Ba ka raba su da wasa lokacin da yaro yake tasowa, sai dai a matsayinka na uba, a matsayinka na malami a unguwa, sa ido wasan da suke yi, inda ba daidai ba sai ka gyara musu. Amma ka ce karatu kawai, kowane lokaci karatu. A lokacin da yaro yake tasowa, wasa ya fi yawa cikin rayuwarsa. Lokacin wasa ya fi yawa. Ina fatan kun gane. Malam ya ce fala tastahin, wannan kuskure ne, ya ce bi alabi ko fala tastahin bi la'abil atfal, kada ka damu, kar ka yi sakaci da wasan da yara suke yi, kar ka damu. Fatusadim fitrahum, sai ka yanke musu abin da Allah maɗaukin sarki ya tayar da su akai, ya halicce su akai. Yara ne suna son wasa, in yaro ya taso yana son wasa, kar ka damu, kar ka yanke mishi wasansa. Wa ma jubilu alai, kar ka yanke musu abin da aka ɗaura su akai. Halitta ne na Allah, Allah haka ya halicce su. Bal sharikil atfal fi la'abihim, kai ba haka ba, kai a matsayinka na uba, in ka ga yaranka suna wasa, a lokacin wasa ka yi musharaka da su, kai ma ai wasan da kai. Suna odi odi, ku ce ɗaya ni ma hadda ni. Odi odi akwai saɓawa Allah ciki? Waye tsallake ka? A rufe idon ɗaya, sai ka miƙar da ƙafa, sai a rufe idonka. Waye tsallake ka? Sai ka ce Manu. To sai ce ba Manu ba ne, ɗan Bala, wuce, ɗan Bala ne. Waye tsallake ka? Bala, ka ji Bala. Ko ba haka ba? Akwai saɓan Allah ciki? Sharaɗi kar su yi wannan wasan lokacin da ake ibada. Shi ne kawai, gafata ba. Inda yake akwai saɓon Allah sai ku gyara musu, kai musharaka da su. Jama'a, mun gane? Yanzu kwanakin baya, gab da za a tafi hutun firamare, idan ka zo ka ga wasan da muka shirya wa 'yan yara 'yan aji 6 masu ban kwana, sai kai mamaki, kuma hadda ni ciki, kuma ni ne jagora. Ba ka raba yara da wasa, ka yi musharaka da su. Wada ibhum, ko ka yi wasa da su, wala tifhum, kuma ka tattausa musu, ka tausasa musu, hatta yuhibbuk. Da wannan tausayin da kake nuna ma yara sai su dinga ƙaunanka, sai su dinga son ka. Amma kullum, gafata malam, za ka shiga aji sai da bulala. Billahi lazi la ilaha illa huwa, ka karya tsarin karantarwa. Ba za a ce ba za a duki yaro ba, idan yi abin da ya kamata a duke shi za a duke shi. Amma shi wani malami kullum da bulala, bulalar ma ta fi tsayin shi.
Kaga irin waɗannan bai kamata su karantar ba. Yaran nan kaji su suna kallo na suna gulma. Suna cewa malam wane, ni ba na ce malam wane ba. Kar ka ce na ce yau malam wane yayi karatu a kanka, ni ba kai shi ne karatu ba. Karatu ne yau. Kuma ƙuruciya na sa ai haka. Ila ni ma haka nake yi. Ila kai ma haka kake, to sai mu gyara. Wa yani su bika, sai su koma suna ɗiba kewa da kai, su mai da kai abokin wasansu. Wa yasma'u li nus'ika, idan ka ce za ka yi musu nasiha za su saurara. Wa taujihika, idan ka ce za ka nuna musu abin da yake daidai za su karɓa daga wurinka, saboda kai ne kana son su. Fallahu jalla wa'ala, Allah mai girma da buwaya, qala li nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, ya gaya wa annabinsa annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Allah ya ce a cikin suratu Ali Imran aya ta 159, fa bima rahmatin min Allah, ba domin wata rahama daga wajen Ubangiji ba, linta lahum, ka zamo mai taushi ga su sahabbai. Allah maɗaukin sarki ya sanya annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ɗabi'unsa ga sahabbansa ɗabi'u ne na jin ƙai. Wa innaka la'ala khuluqin azim, yana janyo su, yana sakin musu fuska, yana zama da su. Walau kunta fazzan galizal qalb, da ka zama mutum mai kaushi, galizal qalb, mai kaushin zuciya, lam faddu min hawlik, da sun rabu da kai, da sun gudu sun ƙyale ka. Sai Allah ya ka mai taushi. Wannan taushin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake da shi, da wannan taushin da yake nuna wa sahabbansa, shine sanadiyan janyo su a cikin jikinsa. Nuna musu mahasinul Islam shi ya sanya suka kusanci annabi. Idan mutum ya yi abin da ya kamata a yi mishi faɗa, to manzo Allah yakan yi mishi faɗa, amma ta dubara. Ka duba balaraban ƙauye, Aqra bin Habis, ya zo masallaci annabi ya fitsari, sabbin suka yi mishi ca, ya ce ku yale shi, sai da ya gama fitsarin shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku da kuka yi mishi ca, ku je ku ɗibo ruwa, ku zuba ruwan a inda ya fitsari. Haka suka ɗibo ruwa suka zuba inda ya fitsari. An manta da an yi fitsari. Bayan an gama karatu, annabi ya ce da kwai mai tambaya? Babu mai tambaya. Sai ya ce ya ma'aikin Allah, a bani dama in yi addu'a. Aka ce bismillah. Ya ce ya Allah ka gafarta mu, aka ce amin. Allah ka gafarta mu, aka ce amin. Allah ka gafarta wa annabi, aka ce amin. Ya ce ya Allah, banda ni da Muhammadu kar ka gafarta ma kowa. Jama'a, don Allah me ya gani hayi wannan addu'a? Ya ga kaushin hali wajen annabi ko? Ko me ya gani? Ya ga tausasawa. Ku yi magana mana. Ya ga musgunawa? Me ya gani? Ya ga tausasawa. Ka duba Sumama bin Assal, ya kashe sahabban annabi bai san adadinsu ba, har sai da annabi ya ce kai ku je ku nemo min Sumama, ko yana da rai ko yana mace, ku zo min da gawansa. Sahabbai suka tafi suna neman Sumama, can aka kamo shi, aka zo da shi wajen annabi. Annabi ya ce ku ɗaure shi a cikin masallaci, a ginshiƙin masallaci, ku ɗaure shi da shi. Ashe ya halatta an ne shiga masallaci, ba wanda zai gyaran fanka sai shi, ko kuma a'a ba inda za a zo tattauna da su, ga su kuma sun zo suna so su ji meye musulunci, ya shigo masallaci. Ya shigo, aka ɗaure shi a masallaci. Kullum manzo Allah zai wuce sai ya kalli Sumama ya ce ya Sumama asli, ya kai Sumama ka musulunta. Ya ce ba zan musulunta ba. Ka musulunta? Ya ce ba zan musulunta ba. To me kake tsammanin zan maka? Sai ya buɗe baki ya ce idan ka kashe ni na cancanci ka kashe ni, amma idan ka yafe min to ai kai dama mai yafiya ne. Sai da aka haɗa kwana 3 annabi yana faɗa mishi wannan. Sumama ya ce girkin da nake ci a gidan annabi wannan girkin ne annabi yake ci, ba bambanci tsakanina da shi.
A rana ta uku Annabi ya ce, "Ka musulunta, Sumama." Ya ce, "To me kake tsammanin zan maka?" In ji Annabi. Ya ce, Sumama ya ce, "Idan ka kashe ni na cancanci ka kashe ni, amma idan ka ƙyale ni to ai kuma aikinka ya wuce haka, kai dama mai yafiya ne." Annabi ya ce, "Atliqu Sumama, ku sake Sumama ya tafi." Ka ga sahabbai nawa ya kashe mishi, bai san adadin su. Inda kai ne sai zagi, sai cin mutunci, sai aibantawa. Ya ce, "A ƙyale ni, an yafe min." Ya ce, "Na yafe maka. In tafi?" Ya ce, "Eh, tafi." Yana tsammanin irin wasan yara ɗin nan ne, a ce je ka an yafe maka, sai ka fara tafi a ce ku kamo shegi. Ya fara tafiya, ya je ya ƙule, ya ga kowa ma yana ta harkan shi ne kawai, ba ta kan shi ake ba. Nan da nan shi kuma ya dawo ba, ya ce, ya zo wajen Annabi ya ce, "Ashhadu an la ilaha wa ashhadu annaka rasulullah." Nan da nan ya miƙa wuya. Jama'a, duk me suka gani? Mahasinul Islam. To yau ya mu ya mu mahasinul Islam ɗin ba kyau. Inda ɗabi'unmu ne ke sanyawa mutum ya shigo musulunci, wallahi ba za a shigo ba. Ka rasa wanda za ka ci bashin shi sai an ne. Ka ci bashin shi ka hana shi yayi yayi. Yanzu kana nuna mishi kyawun ɗabi'an musulunci ne ko munanan ɗabi'a? Munanan ɗabi'a kake koya mishi. Shi yasa idan mutum zai karanci musulunci, ba a karantar musulunci a ɗabi'o'in ɗaiɗaikun mutanenmu. Akan karanci ɗabi'an musulunci ne a cikin littattafan musulunci. Kar ka ce a ɗabi'an malam wane, a ɗabi'an malam wane, a ɗabi'an malam wane za ka karanci musulunci. In ka ce haka ne, to ba ka yi wa musulunci adalci ba. Ana karantar musulunci ne a cikin littattafan musulunci. Wa in ahadun minal mushrikina istajaraka fa ajirhu hatta yasma'a kalam Allah thumma ablighuhu ma'amana. Ka karanta musulunci a cikin littafi ne. Amma a da akan karanci musulunci a ɗabi'un mutane, musamman sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kaga yadda suka zama da junansu, zama ta amana, ba zagi, ba cin mutunci, ba cin amana, ba komi. Idan suka je da'awa ƙauye, kafin su ce ku mutanen ƙauyen nan ku musulunta, sai sun nuna musu mahasinul Islam. ‘Yan ƙauyen nan suna kallon kyawawan ɗabi'u ne na musulunci a wurin waɗannan sahabban. To duk ranan da wani ya miƙe cikin sahabbai ya ce, ku mutanen ƙauyen nan, ina so, akwai wata magana da nake so ku saurare ni, sai ga mutanen sun zauna su saurare shi, saboda sun ga ɗabi'un shi kyawawa ne. Amma mu yau haka muke? Tsakaninka da ‘yan uwanka ba rahama, ba tausayi. Tsakaninka da mutanen unguwanku ba zaman lafiya. Tsakaninka da iyayenka babu rahama, babu tausayi. Walau kunta fazzan galizal qalbi lanfaddu min hawlik. Wa qad kana sallallahu alaihi wasallam khairun nasi li ahli. Haƙiƙa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance shine fiyayyen mutane cikin iyalinsa. Kama ƙala, kamar yadda ya faɗi, khairukum khairukum li ahli. Mafi alkhairin ku shine mafi alkhairin ku wajen iyalinsa. Shine wanda yake kyautata wa iyalinsa, shine mafi alkhairi cikin ku, inji Annabi. Idan kana da iyali kana musguna musu, to kai ba mafi alkhairi ba ne. Wa ana khairukum li ahli, Annabi ya ce ni ne mafi alkhairin ku cikin iyalina. Ka je ka ga yadda manzo Allah ke zama da iyalinsa. Idan aka wayi gari sai ya bi su. Haka nan idan dare ya yi, kafin ya kwanta ɗakin wanda yake kwananta ne, sai ya zaga su. Akwai mai matsala? Akwai mai damuwa? Akwai mai kaza? Manzo Allah kenan fa. Wa kana sallallahu alaihi wa sallam, manzo Allah ya kasance yulatiful atfal, yakan tattausawa ƙananun yara, wa yuda'ibuhum, kuma yana wasa da su. Fa an Abi Hurairata, an karɓo hadisi daga Abu Huraira radiyallahu an, Allah shi yadda da shi. Ƙala ya ce, kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya kasance yadla'u lisanahu lil Husain, annabi ya kasance yakan fito da harshensa ga Husaini. Husaini ba jikan shi ba ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam idan ya ɗauki Husaini sai ya zazzago da harshensa, ya buɗe ya fito da harshensa. Fayar sabi humra lisana, sai yaron nan sai ya ga jan harshen annabi. Fa menene? Fa ya haddishu ilaihi, sai ka ga yana farin ciki, yana murna, yana ƙoƙarin ya je wajen manzon Allah. Idan yaro kana wasa da shi sai ka ga ba sai ga zo wajenka, to irin wannan shine fa ya haddishi. Jama'a mun gane irin wasan da yara suke, idan kana wasa da sai ga yana farin ciki, ya gaba ya zo wajenka, ya koma baya idan ka kai ƙoƙarin ka kamo shi, in kuma ka ƙyale sai ga zo wajenka. Idan ka fito ma yaron ka da harshe, za ga yana farin ciki, yana murna, yana ƙoƙarin bari ya zo ya kamo harshen. To shine fa yaro. To kai kuwa ka zauna baka wa yara, in ka an magana sai a ce ai sai su raina ka. Wannan abun da kake yi shine zai sa su raina ka. Duk ka gama kunkumbura kunkumbura, dole za ka sauko. Allah ka shiryatar da mu. Jahilci bai yi ba. Waɗansu kuma sun sani su take sani. Ka sakin ma yaranka fuska, ka yi wasa da su, ba ma yaranka ba, kowane yaro. Wa an Umar radiyallahu anhu qala, an karɓo hadisi daga Umar, Allah shi yadda da shi, yace ra'aitul Hasan wal Husain, na ga Hasan da Husaini, inji Umar ɗan Khattabu, ala atiqai annabi sallallahu alaihi wasallam, na gansu a kafaɗu guda biyu na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya ɗaura Hasan a nan, ya ɗaura Husaini a nan. Umar yayin da ya ga annabi ya ɗauko su su biyu a kafaɗinsa, mu ma yau muna yi. Faƙultu, Umar ya ce sai na ce, ni'imal fars tahtakuma, ma dalla da wannan dokin da kuke yake ƙasanku. A idan mutum ya hau doki, dokin ne a sama ko shi ne a sama? Wane ne a sama? Mutum ne a sama, dokin tana me? To ka ɗauki wannan duk abin da za ka a matsayin doki. Sai annabi ya ce ni'imal farasu tahtakuma, ma dalla da wannan dokin da ke ƙasan. Yake gaya masu wane? Yake gaya masu wane? Kuna tare da ni ko koma can? Yana gaya wa Hassan da Husaini. Ko ku dinga bani ansa ko ku tashi ana. Ku dinga bani ansa, musamman ku da kuke kusa da ni. Faƙala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ya ce wa ni'mal farisanuhuma, kuma madalla da gwaraza su mahayan dokin Hassan da Husaini kenan. Sayyida shababi ahlul janna, shugabanni guda biyu na matasan 'yan gidan aljanna, mu kenan in Allah ya yarda. Ai wa nahnu shababa, ai mu ne samarin, ko ba mu ba ne? Duk da tafiya ta tafi. Innal manaya idza ra'at bika shaybatun, ita mutuwa idan ta ga kana da furfura, ja'alat kamar ma, sai ta sanya ka kai ne target ɗinta. In ta je ta ɗauki wani ango sai ce remain you, ka ji yau. Allah ka shiryatar da mu. Wa kana sallallahu alaihi wasallam yuda'ibu akha Anas bin Malik. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana yin wasa da ɗan uwan Anas ɗan Malik. Idan ba ku manta ba a darasinmu na baya, Anas ɗan Malik mahaifiyan shi Airo mai sa'uci ta haɗu da Abu Talha a garin Maka, ya nemi ya magana da ita a matsayin yana son ta, ta ce ina ba maganar soyayya tsakanin ni da kai, ni ina musulma, kai kana kafiri, ba aure tsakanin ni da kai. Ya ce a'a, don kin ga kawai ba da kumban susa ne, don kin ga ba ni da Fari da ja ne, ba ni da bugun Abuja, dattawa guda biyu wanda samari na so, 'yan mata na so. Ko sai ta ce, a'a, ni ba wannan shine damuwata ba. Damuwa ta ka karɓi musulunci, musuluncin da za ka karɓa shine sadakina. Ya ce, ina za ni? Ya ce, ta ce ka je wajen manzan Allah, yana na a garin Madina. Ya je ya karɓi musulunci, ga musulunci ga mata. Bayan an ƙulla wannan auren, sun samu ɗa guda. Ɗan yana ta ciwo, Abu Talha yana tsananin ƙaunan shi. Da ƙarki Allah ɗauki ran wannan ɗan. Kun tuna? To an kasa samun wanda zai faɗawa Abu Talha diyar shi ko ɗan shi Allah ya mishi wafati. Ta ce, ku ƙyale ni, ni ne zan faɗa mishi. Ta yi mishi girkin da ba ta taɓa yin mishi irin shi ba. Ta ci kwalliya, kwalliya ba ni da kwalliya ba. Da ya shigo gida ya ga wannan kwalliyan ya dake shi, ga girki da ya ci kai, wannan girkin ya kai, ya kasa riƙe kansa har sai da ya kwanta da ita. Bayan ya gama kwanciya da ita, sai ta ce, to ɗanka ka nemi ladan shi wajen Ubangiji. Sai faɗanmu na maza, tuntuni baki faɗa min ba, sai da na ci girki sannan za ki faɗa min. Ya mata bambami, bai ƙasa a gwiwa ba sai da ya je faɗan ma manzon Allah, ya Rasulullah, kaji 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 abin da Ummu Sulaim ta yi. Annabi sai tambaye shi ya ce, ka kwanta da ita? Ya ce i. Sai ya ce, to Allah ya sanya albarka a wannan saduwan da kuka yi. Shi ne aka samu Abdullahi. Abdullahi nan na ce muku sai da ya haifi ya haddace Ƙur'ani, shi ya haifi ‘ya'ya guda tara mahaddata Alƙur'ani. To shi Abdullahi ɗin nan da aka haifa na biyu, wa kana yuda'ibu akha Anas bin Malik. Annabi yana yin wasa da ɗan uwan Anas ɗan Malik, shine Abdullahi ɗin nan. Fa yaqulu, annabi yana ce mishi, ya Aba Umairin, ma fa'alan nugair? Ya kai Aba Umairin, wane ne Abu Umairin? Abdullahi ɗin can. Ma fa'alan nugair, ya bayanin tsuntsunka? Yana da wata tsuntsu, yana kuma son tsuntsun shi Abdullahi ɗin. Allah ya ɗauki ran tsuntsun. To duk lokacin da annabi ya da shi, sai annabi ya kira shi da alkunya, yana ɗan ƙarami, sannan kuma har ya nemi shi wasa, ma fa'alan nugair. Kaga ashe annabi yana wasa da yara. Jama'a mun gane? Muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim suka fidda wannan hadisin. Wa marra sallallahu alaihi wasallam ala nafarin, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wata rana ya zo wuce waɗansu taron jama'a, shine nafar min Aslam, cikin ƙabilan Aslam. Annabi ya zo wuce waɗansu mutane, waɗannan mutanen ƙabilan Aslam suke. Ƙabila ta Aslam ɗaya ne daga cikin ƙabilun Larabawa. Yantadilun, suna koyan harbi. Ga wancan wata ƙabila can gefe, ga ƙabilan Aslam kuma a nan gefe, sai suna koyan harbi ya su ya su wa'innan ƙabilun. Jama'a mun gane? Faƙala sallallahu alaihi wasallam, sai annabi da ya zo wucewa sai ya ce ma yara, irmu bani Ismail, ku ‘'ya'yan annabin Allah annabi Ismail, ku yi harbi. Kar ku manta annabi Ismail shine asalin Larabawa. Lokacin da Allah maɗaukin sarki ya ce annabi Ibrahim ya ɗauko mahaifiyan annabi Ismail ya ajiye ta a garin Maka, ba gida gaba ba gida baya, a daji, lokacin garin Maka daji. Da ya ajiye ta sai ya kama hanya zai tafi. Ya juya zai tafi, sai ta riƙo mayafin shi ta ce, Ibrahim, ina haɗa ka da Allah, Allah ne ya ce ka ajiye na ana. Annabin Allah annabi Ibrahim ya ce, Allah can ajiye ki ana. Ta ce, to tun da Allah ne, ni kuwa tabbas ina da yaƙinin ba zan wulaƙanta ba. Ya kama hanya ya tafi. Me zai faru? Sai ta ji kishi, ɗanta ma yana jin kishi, gashi ba gida gaba ba gida baya ba kuma ruwa. Sai ta dutsen Safa da Marwa tana kai kawo, sai da ta yi wannan Safa zuwa Marwa har sai da ta yi so bakwai, tana leƙan ko za ta hango masu ruwa ko waɗansu ayarin jama'a ta je ta samu ruwa daga wajensu.
Tana cikin wannan Safa da Marwa ɗin ne sai ta hango kaman ga wani kusa da yaronta Ismail, sai ta sauko dutsen nan ta zo a guje wajen. Tana zuwa wajen sai wannan mutumin ya ɓace. Ashe ya kama kafan Ismail ne ya goga a wani wuri, ruwa na bulbulowa. Wannan kuma halitta ɗin mala'ika Jibrilu. Ta zo ta samu ga ruwa, ashe ruwan Zamzam ne. Ma'u Zamzam lima shuriba lah. Ruwan Zamzam, duk da abin da duk niyyar da ka sha ruwan Zamzam da shi, Allah maɗaukin sarki zai biya maka. Za ka sha ruwan Zamzam, babanka ya je aikin haji, kai matsalan ka WAEC ne ko NECO, sha da niyya, wallahi sai ka ci. Amma fa bayan ka yi karatu, sai ka riƙe sababi. Ka sha da niyya ka samu aljanna, ƙwarai za ka samu aljanna bayan ka yi aikin ƙwarai. Ka sha da niyyar Allah maɗaukin sarki ya baka zanƙaleliyan mata, son kowa ƙin wanda ya sa, ga tarbiyya ga kyawo, shikenan za ka samu cikin sauƙi. Allah kai mana gudunmuwa. Saboda haka bayan kwana 2 sai waɗansu mutane suka zo za su wuce. Kawai sai suka ga mahaifiyan Annabi Ismail da Annabi Ismail kuma ga ruwa tare da su. Sai suka ce, bayin Allah, ba ma zauna tare da ke ba, baiwan Allah, ba ma zauna tare da ke ba, mu dinga amfanuwa da juna, muna ɗiban ruwan nan muna amfani da shi. Ta ce, to bismillah. Shi kenan waɗannan mutanen su ne Larabawa. Da Annabi Ismail ya girma sai ya auri ɗiya daga cikinsu, suke ta haihuwa, suke ta haihuwa. Asalin Larabawan kenan. Ku karanta Riyadus Salihin, akwai hadisi zanƙalele akan wannan kissa da Allah kai mana gudunmawa. To shi ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya zo wucewa ga ƙabilu guda biyu suna harbi, sai ya ce, irmu bani Ismail, ku ƴaƴan Ismail, ku asalin Larabawa, ku Larabawa, ku yi harbi, fa inna abakum kana ramiya, domin babanku ya zama maharbi ne. Waye baban nasu? Annabi Ismail. Irmu, ya ce ku koyi harbi, ku yi harbi. Wa ana ma'a bani fulan, kuma ku sani ni ina tare da bani fulan. Sai aka ɓoye ɗaya ƙabilan da Annabi ya ce yana cikinta. An dai faɗa maka da ƙabilan Aslam ne, baka san ɗaya ƙabilan kowace ce ba. To a cikin wa'innan ƙabilun guda biyu, bayan Annabi ya zaburar da su su koyi harbi, sai ya ce to ni ina tare da wa'innan ƙabilan, zan shiga cikinsu domin mu yi harbin ta. Kaga shi ma ya shigo ai koyi harbin tare da shi. Wasa ne suke yi, amma shi ma ya shigo. Fa amsaka ahadul fariqaini anir rami, sai su kuma ɗayan, ɗaya jama'an, ɗaya ƙabilan, sai suka riƙe hannu, suka ce mu ba za mu yi harbin ba, harbin da muke mun fasa. Faƙala sallallahu alaihi wasallam, malakum la tarmun. Sai manzo Allah ce, ku wannan ƙabila, me yasa ba za ku yi harbi ba? Me yasa ba za ku yi harbin ba? Faqalu kaifa narmi wa anta ma'ahum? Ta yaya za mu yi harbi, mu harbi ƙabila kaza bayan kai kana cikin su? A ce mun harbi Annabi? Kaga yara inda suka yi ba daidai ba, getta musu, ka shiga cikinsu. Kun gane ko? Faƙala irmu wa ana ma'akum kullukum. Ya ce to na fita, ku koyi harbi, ina tare da ku duk cika, ina tsaye ina kallo. Jama'a mun gane? Ku yi harbin. Saboda haka wannan duk yana nuna mana ashe ana janyo yara an a cikin jiki, ana tausayin su, ba kyamatan su ake ba. Duk abin da za ka faɗa musu sai ka janyo su a cikin jiki, sannan za ka faɗa musu su yi aiki da shi. Amma idan ka kyamace su kuma, ba yanda za su fahimce ka. Jama'a kun fahimci wannan? Wa an Abdullahi bin al-Harith, an karɓo hadisi daga Abdullahi dan Harith radiyallahu anhu, Allah shi yarda da shi. Qala, ya ce kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yasuffu Abdullahi Annabi ya kasance yana sanya Abdullahi cikin sahu, wa Ubaidullah, da Ubaidullah, wa kathira Banil Abbas, da yawa daga cikin Banul Abbas, ƙabilan Banul Abbas ƙabila ce. Yadda kuke da ƙabila, ƙabilan su ma suna da ƙabila. Idan aka ce ƙabila, me ake nufi? A ce ƙabilan Hausawa, su ma a cikin Hausawan sun karkasu. An gane ko? Sannan a ce ƙabilan kaza, ƙabilan kaza, to su ma ka Larabawa. Ƙabila ɗaya ne, yaren Larabci ne, amma yanayin harshen kowa da kwai nashi. Kamar ka ce Hausa, akwai Hausan Zazzagawa, akwai Hausan Kanawa, akwai Hausan Sakkwatawa garin Shehu. An gane ko? Kuka ce da Hausan bakwai, banza bakwai, to mu je su ɗin. To su ma haka. Ina fatan kun fahimci wannan. Sun mai ƙul, sannan Annabi yakan sassanya su a cikin sahu, za a yi tsere. Ashe kaga nau'i ne na wasan yara tsere, wasan kara nau'i ne na wasan yara. Sai dai kawai ku ce musu ku gyara, kuna kaɗe-kaɗe, to ku daina kiɗa. Kuna bushe-bushe, ku daina bushe-bushe misali. Amma wasan doki kawai ƙyale su, lokacin ba lokacin sallah ba ne, ba kuma lokacin makaranta ba ne, ƙyale su su yi wasan su, ba ka raba su da wasa. Annabi yakan sanya su a cikin sahu, za a yi tsere. Sannan ya ce, man sabaqa ilayya falahu kaza wa kaza. Duk wanda daga nan ya tashi ya tafi, ya je taɓo ƙarken ginin can, sannan ya dawo gare ni, yana taɓa ya kwano, to yana da kaza da kaza zan bashi. Yara ne ke son. To amma ku ba kwa shiga, kun ƙyale su. Mai ƙarfi ya ɗauke kalli wanda ba da ƙarfi ya zalunce shi. Wannan ba daidai ba ne, ku shiga cikinsu ku gyara musu. Ƙala, mai ruwaya ya ce, fayastabiquna ilaihi, sai su yi gudu, sai su dawo zuwa ga Annabi. Fayaqauna ala zaharihi, idan suka dawo, ka ga da Annabi ke wasa da su, sai waɗansu su faɗa a bayan shi. Idan sun zo a gujen nan, wani ya kama bayan Annabi, kun gane? Wa sadarihi, wani ya faɗa a ƙirjin shi. Fayuqallibahum, fayuqabbilahum, manzo Allah shi kuma sai ya kama su, sai ya sumbance su. Wa yaltazimahum, sai ya rungume su. Kaji? Don Allah, idan ya ce zai gaya musu wata magana, ba za su saurara ba? Mai yasa? Saboda ya janyo su a cikin jiki. Ka duba a gida, duk wanda yake janyo ƙannin shi a cikin jikinsa, za ga ƙannin sun fi ƙaunan shi. Kai amma ka zauna tsula da kai kawai, in kai magana sai su raina ka, sai su raina ka. Wa'incan yaran da kake sakin masu fuska ba su raina ka ba, su ne za su raina ka. Ba daidai ba ne. Kuma da daman mu haka muke yi, da daman mu. Wai in ka zauna waje, ƙanninka ba su zo ba, ba za su zauna a wurin ba. To saboda me? Ina ne za su je su zauna? Wani za ka je wani wuri ba za ka ja su ba, to suwa za ka ja? Wannan ba daidai ba ne, jama'a. Wa kanat Aisha radiyallahu anha, Aisha matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah shi yadda da ita, tal'abu ma'al banat, takan yi wasa tare da ƙananun yara mata. Annabi ya aure tana da shekara 6. An kawo ta gidan Annabi, an ɗaura aure tana da shekara 6. An kawo ta a matsayin matan aure gidan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ta baro gidansu, an kawo ta gidan Annabi tana shekara 9. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yakan dawo ganta tana wasa. Wani lokaci ya same ta da doki mai fuka-fukai guda biyu. Ya ce, Aisha, kuma doki kuma da fuka-fukai? Ta ce, dakata, baka san annabin Allah, Annabi Suleiman ba yana da doki mai fuka-fukai? Kaga yau Annabi ake baiwa hadisi.
Jama'a mun gane? Wa kana Nabi sallallahu alaihi wasallam yusarribuhunna ilaiha. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da kanshi ya kasance yakan aikawa ƙawayen nan nata, sa'o'inta mata, ya aika musu. Shine yusarribuhunna ilaiha, ya kira su su zo su taya ta wasa. Lital'abu ma'ahun, domin Aisha ta yi wasa da su. Muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim suka ruwaito. Yusarribuhunna yariduhunna, yana gayyato su da kansa, ya ce ku je ku zo, ku je ku kira mun wance da wance da wance, ku je ku taya Aisha wasa, ku je ku taya. Sai zo ya same su suna ta wasannin su na ƙananun yara. Jama'a mun gane? Yara ba ka raba su da wasa. Wani lokaci su yi wasan malinta, wannan sai ya ce ni ne malam wane, wannan ya ce ni ne malam wane. Kuma exactly aikin da malam wanan yake haka zaka yana. Idan malami ne mai zagi ya ce zan ci kantan kan kaji kantan, wallahi yaron naka zaka ga yana. In kuma wanda baya zagi ne, shi karatun kawai yake yi, ko ba ya ɗago ido ne idan ya shiga aji, ka sa akwai wani malami in ya shiga, kun gane ko? Ina ba ya ɗago kai, wallahi za ka yake. Wata rana kuma a wasan liman, yanda limamin ku yake yi, in yana zazzare muku ido haka za su ta zazzare ido, ya ce ni ne liman, amma ga an Daidaita Sahu har da mata a ciki, wai liman ne. Ba haka ba ne? Wata rana kuma sai a ce to shikenan, yau za a yi wasan uwa da baba ne, ni ne abbawa ne, ni ne abbawa ne, ni ne abbawa ne, kai da ba a ce maka baka haƙuri. Haka ya su tara ba a ce wance ita ce matan babawa ne, abbawa ne, ko ba haka ba? Ba ka raba su, ba ka raba yara da wasa. Malam ya ce wa an tsariƙin la'ib, kaga ta hanyar wasa ɗin nan, tabussu fil atfalil akhlaqil hasana, zaka cusa ma ƙananun yara in kana shiga cikin su ana wasan da kai, zaka cusa musu kyawawan ɗabi'u kyawawa, kasir'i, kaman gaskiya. Idan kana shiga cikin su suka yi abin da ba gaskiya ba, ka ce a ku dinga yin gaskiya, shikenan. Yanzu ko da ba ka suka yi wani abin da ba gaskiya ba ne, sai ka ji ya ce baba wani ya ce mu dinga yin gaskiya ba. Kwanakin baya, bayan an tafi hutu, mun tafi hutun makarantar boko, ina zaune a ƙofar gida, yaran sai suka zo suna wani felin felin ba irin namu ba. Muka ce kai ku dakata, ku kun canza mana felin felin da muka saba da shi. Da ni da Malam Bashari da Iliya, haka muka koya musu, muka ce ku tsaya ku ga yadda ake. Muka yi felin felin suka gani me kuma a ciki. Yanzu in wani mara fiƙihun ne, ka gani ko? Ka gani? To don mai felin felin sai kuma mene? Wallahi ko an jima na gan suna audio audio zan shiga. Ka ji na rantse maka. Ka shiga cikinsu, abin da suka yi ba daidai ba ka gyara. Kwanakin baya na gyara musu audio diyo. Mu muna ƙanana muna audio diyo, okalandiyo, duk wanda na kama nama na ne, naman kura, mene mene har zuwa ƙarshe. Amma su sai suka ce odi odi, odi kalaba, a ina ne ka ji har a Tudun Wada. Wal amana, da riƙon amana, a koya musu riƙon amana. Idan kana cikinsu suka yi abin da ba daidai ba na rashin amana, za ka gyara musu. Wa gairi hada makamantin waɗannan. Wa tuhadhiruhum, kuma za ka tsoratar da su min al akhlaqi zamima, daga munanan ɗabi'u, munanan ɗabi'u na zargi, kalkazibi, kaman ƙarya, in suna ƙarya za ka tsawatar da su. Wal khiyana, da yaudara, wal gish, da algush, wal alfazul badhi'a, da munanan kalmomi, in suna zage-zage za ka take musu birki. Wa nahwi zalika, da makamantan wannan. To saboda haka shiga cikin yara a yi wasanni da su yana da fa'ida ƙwarai da kyau jama'a. Don Allah, don Allah, karatun nan mu zama masu aiki da shi.
Mu aiki da abin da muka ji, kar mu kyamaci ƙannunmu. In da mun yi mun nuna musu kyama, to mu janyo su a cikin jiki, ba daidai ba ne. Ta wannan hanyar za ka sanya su, ka nuna musu abin da ya kamace su. Allah ka shiryatar da mu. Na 15, tathhirul baiti min al'alatin lahu wa tarb, tsarkake gida min al'alatin lahu, na da kayan wasanni, shagala, wa tarb, da kiɗe-kiɗe. Kayan wasanni waɗanda ba su dace ajiye su ba da kayan kiɗe-kiɗe sun taimaka wajen wargajewan tarbiyya. To a matsayinka na uba, kar ka bari ka siyo kayan shagala. Idan ka ce kayan shagala, su ne kaman dish, kaman talabishin, yanzu wayoyi, duk waɗannan su ne kayan shagala. Yau za ka ga yaro ƙarfe 3n dare, ƙarfe 2n dare yana kan waya yana chatting. Kayan shagala ne. Ka sa ido a kan shi, bayan isha'i ya je ya kwanta, ya tashi tsakiyar dare domin ya yi ibada. Amma 24 hours, kowane lokaci yaro yana kan kayan shagalan nan, ba da lokacin karatun Alkur'ani, ba da lokacin zikiri, ba da lokacin salati ga Annabi, ba da lokacin aikin alkhairi. Ba daidai ba ne. Wajibi ne kuma ka sanya ido a kan tashoshi da 'ya'yayenka suke kallo, kayan shagala ne. Yau ana sallah za ga suna nan suna jin, suna nan suna kallon Arewa 24, ana Daɗin Kowa. Ko kuma yanzu abin ma abin ban haushi, ana wai Indiya na Hausa. Yaren Indiya ɗin mu a lokacinmu yaren ne, to a yanzu an canza, Indiya ɗin su ne dai, amma kuma da Hausa. Yaro tun bai tafasa ba ya ƙona, a nan ya koyi iskanci da fitsara da iya magana. Kaga wannan shirman da suke yi ko menene sama da shi, a irin wannan shirin suke kama. Kuma ba mutanen kirki suke faɗin wannan magana ba. Kana magana ya ce a sama da kai, to ka ci kwal uba shi. Iskanci ne. Jama'a, kun gane wannan? Ba daidai ba ne. Iyaye sun yi sakaci. Hatta rediyo, ana sallar isha'i da dama za ka je su suna jin Alheri Rediyo, suna jin Gobe da Labari. Jama'a, kun gane? To wajibi ne iyaye sai sun tsarkake gidaje daga waɗannan munanan abubuwa ɗin, watsar da kayan kiɗe-kiɗe, duk a fitar da su daga cikin gidaje, duk abin da zai kawo shagala. Amma in ba haka ba, wallahi tarbiyyanka, kana tarbiyya ne amma ana rusa maka. Kayan kallace-kallace sun taimaka wajen lalacewar tarbiyya. Kaga waya, babban waya da ƙananun waya ma, game game wanda suke da na cocila, mai cocila ɗin nan, ƙaramin waya za a gan shi akwai game, akwai game game masu yawa ciki. Musamman kuma irin wannan, mutum sai abin nan ɗin da ya ga dama ya kamo tashoshi, ga sunan na iskanci, na fitsara, na lalacewa, na luwaɗi, na iskanci, na zinace-zinace, duk ana samun shawa. Kuma wata rana ka yi ƙoƙari ka kai wa anin ka ziyara, kawai ka ce kawo wayanka don Allah ka ɗan bari sai an jima. A ka gani zan ka shiga ka ga hotunan da yake ciki, ka shiga ka ga irin abubuwan da yake saukewa. Wallahi jiya na ga wani matashi, daɗin ko wannan da muke magana, wallahi a waya yake kallo. Na rantse muku da Allah. To wa'innan tsakani da Allah sun taimaka wajen lalacewan tarbiyya. Ba ci gaba ba ne, ci baya ne. Sun taimaka wajen lalacewan tarbiyya. A matsayinka na malami, ka fita tun safe ba ka a gida, baka dawo ba sai yamma.
Yaran naka ma baka waye su da sosai ba, amma ka bari gida akwai wuta, an zo an kalli tashoshin da aka ga dama. Kai kana ƙoƙarin ka dasa ma waɗansu tarbiyya a waje, amma a nan gida ana lalata maka. Wallahi ku faɗa wa kanku gaskiya, ku ji tsoron Allah. Yau wani ba ɗan iska ba ne, amma tashoshin nan da yake kallo ya sa zama ɗan iska. Saboda ka lallai ku sani, za a tambaye ka akan abin da ka kalla. Kuma wannan tashoshin da kuke kallo na tsiya, na fitsara, mu ne matasa mu ke kallo. Na rantse da Allah yana affecting ɗin idonka. Ba ma ka kallon tashoshin 'yan iska, ya idonka ya ƙare? Ballantana kana kallon tashoshin 'yan iska. Duk lokacin da kake kallon tsiya, lokacin da kake kallon tsaraici, to ƙarfin idonka raguwa yake yi. Haka nan duk abin da ka ji. Allah ka shiryatar da mu. Malam ya ce minal umuril muhimma, yana daga cikin al'amura masu muhimmanci, wal mu'ina ala tarbiyatil abna, wanda suke taimakawa a wajen tarbiyyan ‘ya'ya, tathhirul bait min al'alatil lahwi, a tsarkake gida daga dukkan kayayyakin da zai kawo shagala da wargi. Yau ka duba har game ake sayan ma yara. Game. Wattar da kayan kiɗe-kiɗe. Wal wasa'ilul lati tu'ridul fisq, da abubuwa waɗanda za su sanya fasikanci, wal fujur, da fajirci, wal kadhib, da ƙarya, yaro ya koyi ƙarya. Fayukhsha min tanazzul shayatin ala hadhihi albuyut, ana jin tsoron kada shedanu su sassauka irin waɗannan gidajen. Shedanu, duk gidajen da za a dinga kallon ire-iren fima-fimai na fitsara, wallahi shedanu suke sauka a wannan gida. Tsakanin uba da uwa ga 'ya'yaye manya-manya ba zaman lafiya saboda kallon wannan tashoshin. Yau duk wani shegantaka da mata suke yi, to waɗannan tashoshin sun taimaka wajen koya ma matanmu irin waɗannan shegantaka. Ka aure ta tana da haƙuri, ka aure ta mai karatu ne, to amma yanzu ina a ba haƙuri. Saboda ta ga yanda wata da aka sanya fim ɗinta ɗazu ta yi, ta zamo 'yar iska a gidan mijinta. Ko? To ita ma bari, ka san mata ƙananan ƙwaƙwalwa suke da shi. Wallahi wata za ta ba ta shawara ta ce, "Ke, na ga kuna zaman lafiya da shi. To saboda haka abin da ake so kenan, amma ki ɗan kwatanta ki gani. Wai da gaske yana son ki?" Idan ya shigo in ya dariya sai ki mutu ki fuska. Uwa wuya kuma sai ta ɗauka. Ko kuma a'a, ki kalle shi da kyau, idan kina magana za ki ga yana ɗan share hanci haka. Wallahi alamun ba son ki ne, ni da kaina ya faɗa mun bakin ki wari yake yi. Kuma tabbas tana cikin magana sai ka ɗan, dama an faɗa mun. Ko ba haka ba ne? Ƙaramar ƙwaƙwalwa take da shi. Inda take shiga ba nan take fita. Ba haka sai kun yi taka tsantsan. Ga tashoshi nan na mutunci, ga Saudi Qur'an, ga Saudi Sunna, ga wani tasha nan na Peace, ga wannan tashan Wisal Hausa TV, ga wannan tasha na Africa TV. Duk ga tashoshi nan. Amma ka leƙa gidajenmu ka gani, waɗannan tashoshin za ka gani ana kallo. Kuma ka gane shegantaka, yanzu aka sanya Saudiya ba yaron da za ka gani. Amma kana sanya tashan 'yan banza za ka dinga ganin su ga su nan. An cika ɗaki fam.
Fil hadith, ya zo a cikin hadisi, an Salim an abihi qala wa'ada Jibrilun nabiyya sallallahu alaihi wa sallam. Mala'ika Jibrilu ya yi wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam alkawari zai zo gidan Annabi ya kawo Annabi ziyara. Farasa alaihi, sai mala'ika Jibrilu sai ya jinkiri bai zo ba. Ai ta'akhkhara, ya jinkiri bai zo ba. Sun yi alkawari da Annabi zai kawo Annabi ziyara. Annabi ya zauna yana dakon jiran mala'ika Jibrilu, sai bai ga mala'ika Jibrilu ba. Fashtadda zalika ala nabi, wannan rashin zuwan mala'ika Jibrilu ya tsananta ga Annabi. Annabi ya ji haushi, ya ji damuwa ƙwarai da gaske. Fa kharaja annabi, Annabi da ya zauna ya ga bai gan shi ba, sai ya fita. Yana cikin tafiya a hanyoyin garin Madina, falaqiyahu Jibrilu, sai malaka Jibrilu ya haɗu da Annabi. Fashaka ilaihi ma wajada, sai manzo Allah ya faɗa mishi irin damuwa da ya sa ya ji. Kai mun alƙawarin zaka zo kuma baka zo ba, me ya faru, me yasa? Jama'a mun gane? Kar ka kuskura ka zama mai saba alƙawari, kar ka kuskura ka zama mai saba alƙawari. Faƙala Jibril, sai Jibril ya ce, inna la nadkhulu baitan fihi suratun wala kalb. Ka san mu mala'ikun rahama ne, ba ma shiga gidan da yake da kwai kare ko akwai hoto. Duk gidan da yake da kwai hoto, duk gidan da yake da kwai kare, ba ma shiga. Allah ya haramta mana shiga wannan gidan. Mala'ikun rahama ba sa shiga duk gidan da yake da kwai kare, duk gidan da yake da kwai hoto. Yau tsakaninka da Allah, gidajenku, gidanku, kai da kake ji na, kai da kake kallo na, gidajenku nawa nawa ne hotunan da ke ciki? Kuma wallahi kowane irin hoto ne, in banda wanda ake ɗauka a matsayin lalura. Wani irin hoto ne ake ɗaukar shi a matsayin lalura? Shine passport na barin ƙasa ko passport da za a ce ka tanada don makaranta. Wannan shine kawai wanda malamai suka ɗaga ƙafa. Shi ma ba wai shari'a ne ya halatta ba, don an fi ƙarfinmu ne. Yau kai karan kanka hotuna nawa kake da shi? Kar ka yaudari kanka. Gafata malam, ka ce ka ajiye don tarihi ne. Kai aikin ƙwarai, wallahi za a tuna da kai. Yau da muke ambatan Magajin Gari, jama'a, hoto ne muka gani nashi? Menene? Aiki ne na alkhairi. Kai aikin alkhairi. Kuma bari ka ji, daga ƙarshe wa'innan hotunan sukan kai ga suka zuwa ga Allah. Sai ka wallahi fa da fa uban ka gani da na fi kyau. Kaga lokacin baya da gemu kenan, amma yanzu kuma gemu gashi nan. Eh to, yanzu gemun ya fito baki, lokacin da ya fari kuma sai ga yana tuhuma dai, tuhuma, tuhuma. To sai me? Na rantse da Allah, kuɗin da za ka ɗauka ka je ka bayar a ɗauke ka hoto, gwanda ka je masallacin fada ka siyo buhunhuna na ƙuli kan kura, kana taunawa yana ƙaras ƙaras. Wallahi ya fi maka, ya fi maka. Wallahi ya fi maka. Ku ji tsoron Allah, wannan karatun ya shiga zuciyanku. Ba muna karanta shirme ba ne. Ɗakunanku, falanku, hotuna nawa nawa ne a matsayinku na musulmai? Abun ban takaici, waɗansu iyayen suke yi ma. Ga lokacin ban fara aiki ba, ga lokacin na fara aiki, ga lokacin da muka aure da uwarka muna budurwa. Eh mana, ba haka ba ne? To sai me? Ina alfanun shi? Kana da lada? Ba ka da lada, sai zunubi. Don me gidanka ba ku samu masu aljanu ba? Kowane sasa sai an samu mai aljanu bakwai, kuma saman taɓe ne. Ɗakunanka haka nan ga sunan duk cika, kai wai ɗan ƙwallo, ga sunan Baje-baje ka ajiye hotunan. Kuma abin ban takaici, hatta matasa wannan aski da kaga suna yi da dama wajen wa'innan fastocin da suke fasta kenan ko fasta da suke mammanna a ɗakunansu. Har yanzu akwai matasan da suke wani kaga fasta na anni an manna manna su ga suna. Wannan askin da kaga suke yi a wajen wa'innan annan suke koyowa. Ku ji tsoron Allah wallahi. Gafata malam, ko kaset ɗin Malam Abubakar Mahmud Gumi kake da shi, ka bar shi, kana da matsala. Shi yasa masu sai da kaset na DVD, muna haɗa su da Allah su ji tsoron Allah su daina sa hotunan malamai. A ce ba za a sai da wai kaset ba sai an yi hoto. Allah gafarta wa Albani, ba ka ganin hoton shi in dai daga Darul Hadith kaset ɗin ta fito kaga akwai hoto ba shi. Su ma sun taimaka. Ina karanta muku hadisin Annabi da ya ce addalu alal khairi kafa'ili waddalu alal sharri kafa'ili. Kun taimaka wajen yada sharri ko? To kuna da kamasho, kuna da kamasho. Abun ban takaici, in ka shiga ɗakin wata dattijuwa, bayan na wanda suka yi riƙe ƙasan nan, to har ma na arna waɗanda ma bata san su ba, duk an bi an lulluƙa mata. Jama'a, ku ji tsoron Allah. In kun je gidajenku ku ciccire wa'innan hotunan, ba su da alfanu, ba su da alfanu. Wani abun ban takaici, bayan an ɗauki hoton, duk girman hoto sai an sa a gilas, an yi kaza, an yi kaza, a kashe kuɗi. Wani hoton abin nan ɗin da aka sanya shi a ciki, wallahi ya kai 3,000 kofi. To kaji ya ce inna la nadkhulu baitan fihi sura, mu ba ma shiga duk gidan da yake da kwai hoto, wala kalbin ko kare. Wani kuma gidansu kare ya ajiye. Kare ba ya halatta ajiye kare. In ka ajiye kare a gida, to a kullum sai an cire maka ladan aiki na alkhairi da kai kamar girman dutsen Uhudu, in ji Annabi. Kai yanzu ba kare ɗaya ka ajiye ba, ka ajiye karnuka, ka je karnuka sun kai bakwai. Saboda haka kowace kare girman dutsen Uhudu. Ka ce ai ma ban yi maballata a cire. A za ka yi, ai za ka yi. To ma in baka yi ba shikenan, ka kai kanka can ɗaya ɓangaren kenan. Saboda ku ji tsoron Allah. Amma yau wai suna ganin kamar wayewa ne, wai mutum yana tafiya tare da shi akwai kare, tare da kare ke tafiya, wayewa ne. Shi ma ba ma ajiye ma kaɗan ba, a'a, yanzu ma tare ma suke. Wani ma saboda tsabagen yadda ke son karen, haka suke cin abinci su sha abin sha. Wallahi na ga hoton wata a Facebook, ta ce ita alhamdulillah Allah cika mata burinta. Aka ce na me? Ta ce ta auri wanda take so ta aura. Aka cewa? Ta ce kare. Gashi an haɗa ga bakinta ga bakin kare, wai suna kiss. Rawahu al-Bukhari, Imam al-Bukhari ya fidda wannan hadisin. Fa kaifa bi buyuti kathirun min al-muslimina? Malam ya ce yaya a yau da yawa daga cikin gidajen musulmai, wa ma fi hamina suwar, yaya da yawa daga cikin gidajen musulmai a yau suke da abubuwan da ke cikinsu na hotuna, wal wasa'il, da abubuwa allati tanaqala suwar ko alfatina lirrijali wan nisa, wanda zaka ga waɗannan abubuwa ɗin da aka sanya, zaka ga suna cirato hotunan mazaje da mataye, alfatina gashi nan mai fitina na fitina, wallahi, sannan ga shagala, wa sannan ga kiɗe-kiɗe. Yau gidajen musulmai da dama daga cikin gidajen musulmai a yau, waɗannan abubuwan su ne suka cika gidajenmu.
Alaysa hadha mu'dhinun bi tanazzul shayatin? Ashe wanda gidan shi ya ciccika gidan shi da hotuna da kayan kiɗe-kiɗe da kayan kallace-kallace, ga abubuwa nan na fitsara, ashe wannan mutumin, wannan mai gidan, ashe ba ya yi wa shaidanu ne izinin su zo su samu wajajen zama ba? Wa ibadil mala'ika, ashe ba ya nisantar da mala'iku ne daga gidansa ba? Fa hadha baitun nubuwa. Mala ya ce wannan gidan annabtaka kenan, gidan annabi ne. Lam yadkhuluhu Jibril, mala'ika Jibrilu bai shige shi ba, li wujudi sura wal kalb, saboda a gidan annabi akwai hoto, akwai kare. Hatta amara sallallahu alaihi wasallam bil kalb, har sai da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a je a nemo ina karen, a ina ne kare ya shiga. Ashe ba su sani ba, ɗan kwikwiyo ɗan ƙarami daga cikin karnuka ya zo ya shige ɗakin Nana Aisha, ba su sani ba, ɗakin da annabi yake. Kaga ba da sanin su ba ne karen ya shiga, amma malaka Jibril ya ƙi shiga. Ku karanta Adabuz Zifaf, ku karanta wannan littafin na Yusuf al-Qaradawi, Alhalal wal Haram. Fa ukhrija, annabi yayi umarni ya ce a fitar da wannan kara. Wasura, kuma hotuna, barka ji ma irin hotunan ba irin ma namu ba, hotunan ma na labule ne, labule ne, akwai hotuna. Fa qutti'at, sai da aka sassara, aka ciccire alamun hoto wanda ke jikin wannan labulen. Wasa'id wa qutti'at wasa'id, aka yanya, ko kuma fa qutti'at, aka cire wannan ita labulen, aka mai da ita wasa'id, aka mai da ita matashi, aka yanyanke alamun da ke jikin, alamun da zaka gane ka ce wannan hoto ne. Sannan mala'ika Jibril ya shiga gida. Ya kuma gidanmu, ya gidanku? In dai gidan annabi ba za su shiga ba, gidanku ne za su shiga? Idan mala'ikun rama ba su shiga ba, suwa za su shiga? Shedanu. Shi yasa kullum gidajen da za ka samu ire-iren waɗannan abubuwan a gidan, ko ɗakin da za ka iya samun waɗannan ababe, wallahi kullum masu gidan nan faɗa suke, faɗan safe daban na yamma daban. Kullum gashi sun haifi ƴaƴaye manya-manya, amma har yanzu sun kasa fahimtar juna. Ta yaya za su fahimci juna bayan tare da su akwai shedan? Da za a sanya tashoshin Alkur'ani, idanka da kai mai gida, abin da zai hango na matsala, Allah maɗaukin sarki sai ya rufe maka, ba za ka hango ba, ballantana ta da bala'i. Amma kuwa ya zo ya da gida ana ta bala'i, ai shedan ne. Kana shigowa sai ya ce kalli hannun agogonka an ɓalla. Wane ne ya kai hannun shi can ya ɓalla min agogo da ke sama? Bala'i ya tashi. Kana shiga waɗaka sai ya ce takalminka yana nan akan katifa, kuma sai ka gani shaidan duk shi ya haɗa, kuma yana gefe kuna gabza tsiya da kai da matarka, ga ƴaƴayenku, hankali ya tashi, wa'in suna goyon bayan uban, wa'in suna goyon bayan uwan. Ba ka ba ne? Dole abin da zai biyo baya kenan jama'a. Illan waɗannan abubuwan suna da yawa. Yau ka je waɗansu matasa, rediyo da suke da shi, wanda a nan idan aka buɗe ƙarar rediyon, to akwai rediyon da sai an ji shi a wajen gidanmu, irin yadda yake duka. In kana son sirrin murya ne akwai, in kana son dum kaji, ba haka ba ne? Don Allah ya shaidan ba zai shiga wannan gidan ba. Wal mala'ika, kaga mala'iku, tadkhulu ma'ahumul baraka. Idan mala'iku na shiga gidan mutum, to albarka ne ke shiga tare da mala'ikun nan, wasakina da natsuwa, wattumanina da natsuwa. Washayatin, amma kaga su shaidanu, yadkhulu ma'ahumul qala wal ittirab, rashin ko kuma tsoro da rashin natsuwa, wal amradin nafsiyya, da kuma ciwo na rai, ciwo na rai, munahunci da menene, shaidanu suke shigar da wannan. Idan shaidanu suka shiga gida, to za su sanya ma mutum wannan har munahunci. Domin annabi, ko in ce a cikin asar ya zo cewa kayan kiɗe-kiɗe ɗin nan Ba abin da suke haifarwa sai me? Sai munafunci. A cikin garin nan, a wata unguwa, ba zan faɗa unguwan ba tunda ba abin kirki ba ne, mu ne muke laƙana ma wani yaro, mu ne muke laƙana ma wani yaro kalmatu shahada. Na rantse da Allah kake waƙa yake faɗi. Ni ba zan iya, ban san ma waƙan ba, ba da yaren Hausa ba ne kawai, wallahi kake, wallahi da haka ya ƙara ka ji na rantse. Saboda a rayuwar shi ya taso ne ko da yaushe akwai earpiece a kunnensa, ba abin da yake ji, ba Ƙur'ani ba ne, ba wa'azi ba ne, kayan kiɗe-kiɗe yake ji, kiɗe-kiɗe. Abin da ke faruwa kenan. Allah ya sani ne baƙin ciki, Allah ya sani ina baƙin ciki, ba wai na ji daɗin faɗi ba ne, amma ya zama dole in faɗi. Kuma Allah ya sani, wannan waya shaida ne, na kira shi na ce ina son ganinka. Ni da baki da baki na faɗan mishi ina son ganinka. Kwanan nan ake faɗa min akwai shugaban mawaƙa a nan unguwa. Ni na kira shi da kaina na ce ya zo, ina son ganin shi. In dattawan ba su kira shi ba, ni na ce ya zo. Na tura mishi ta Facebook, na tura, na haɗu da shi, ya ce ya gani, kuma na ce ina son ganin ka, ka zo gobe. Yau ina ganin wata 2 kenan. Shugaban mawaƙa, waƙa na rashin mutunci da kiɗa da komi da raye-raye, in matashi ne irin. Ko shekaran jiya sai da wasu suka zo suka same ni akan matsala. Na ce to ni ma da abin da zan sai da na mu zura ido. Mun ɗauka mun isa in mun faɗa wa mutum magana ya ji, ashe ba mu isa ba. Dattawa suna gani sun yi shiru, limamai suna gani sun yi shiru, malumman unguwa suna gani sun yi shiru. Yaron bai fi ƙarfinmu ba. A kira shi, a zaunar da shi, a nuna mishi wannan ba sana'a ba ce. Allah ka shiryatar da mu. Malam ya ce fala ajaba an nara ashaba hadhihi albuyut, ba abun mamaki ba ne mu ga duk gidajen da suka cika kayan kiɗe-kiɗe da kayan kallace-kallace marasa mutunci. Ba abin mamaki ba ne mu ga waɗannan gidajen yashkuna min hadhihi al-amrad, suna kai kawo ko kuma suna kai kuka na waɗannan ciwuka na zuci, munahunci ko kaza ko kaza, komi za ka iya samu a wannan gidajen. Allah ka kare mu. Ya ku jama'a, tabbas kayan kiɗe-kiɗe da kayan wargi ya taimaka wajen lalacewar tarbiyya a gidaje. Kuma wallahi in ka tsinci kanka kana wargi, kana ɗaukan kayayyakin wargi kana wasa da su, ko su gem ko su menene, to ka sani lallai kai baka cikin fa masu imani. Domin Allah siffanta mana masu imani, daga cikin su ya ce, daga cikin siffansu ya ce wallazina hum anil lagwi mu'ridun. Su game da duk abin da yake wargi ne, mu'ridun, baka ganin su a wurin, suna kau da kai. To za mu tashi gobe idan Allah ya kawo mu. An ce kar ka sanya kayan kiɗe-kiɗe, ko za ka sanya kayan kiɗe-kiɗe kar ka sanya su a gidanka. Kayan kallace-kallace ko za ka sanya sai kai sikirinin, ka tabbatar da wanda ya kamata a kalla. To an ce kar ka sa waɗannan, waɗansu abubuwa kamata mu ƙawata gidanmu da shi. Sannan idan kuma yaro ya kai shekara 7 zuwa shekara 14, wani irin tarbiyya kamata a bashi? Domin kowane shekara, kowane shekara na yaro akwai irin tarbiyyar da ya kamata a bashi. Muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya taimake mu. Allah muna roƙonka ka biya mana buƙatunmu na alkhairi, ka shiryatar da mu hanya madaidaiciya. Idan da kwai tambaya ko ƙarin bayani za ku iya yi, in ba shi kuma shikenan.
Assalamu alaikum.
Na'am, wa alaikum assalam.
Tambaya na hadisin da muka gabatar karanta ta na kabilan Aslam masu koyan harbi da ɗiyan kabilun. Ni abin da nake so ƙara bayarwa na ban fahimci cewa suna yasu yasu ne suke ko kuma sun ajiye wani target ne suna koyan abin nan da shi. Saboda mun ji a baya babu kyau tsakanin Ana koyan harbi tsakanin wani abu mai rai ma, dabba ma ba a yarda, balantana ma ya zo mutum da mutum.
Kun ji tambayan shi? Oh, mun karanta baya halatta mutum ya sanya wani abu mai rai a matsayin target ɗinsa na koyon harbi. Kun gane ko? Abin da yake da rai. Wannan wasa ne suke yi. Za mu fassara shi fassara biyu, wallahu a'la wa alam. Fassaran farko, wasa ne suke yi. Wannan shi ya ajiye a matsayin target, yana so ya yi saitin abin ne ya harbe shi, harbi ne na gaskiya. Su kuma wannan ba harbi ba ne na gaskiya, suna ƙoƙari ne dai ya su ya su dai ka faɗa, koyon yaƙi. Wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwa. Idan ka haɗu da abokin maƙiyi, ya za a yi ka ƙwace kanka a hannunsa? Wannan shine nake fahimta. Yara su taso da wannan abin nan niyya na kare addinin Musulunci da koyon harbi, ina ganin babu laifi akan wannan. Wallahu a'la wa alam. Ko kuma fassara na biyu zaka ɗauka a matsayin sun sa wani abu ne suke ƙoƙarin koyon harbi da shi. To ni dai ban ga wani fassara da wani malami ya yi ba, sai dai duk cikanmu mu je mu ƙara bincike ɗin, mu gaya malamai suka yi akan wannan. Wallahu a'la wa alam. Sai wane?
Malam, ina da tambaya.
To Allah ya sa na sani.
In anguwa akwai karnuka da yawa, mala'iku na shigowa?
Tambaya ne yake yi, idan unguwa akwai karnuka, to shin mala'iku za su shigo wannan unguwa? Liman ba shi ansa. Gida ne ba a so ka ajiye kare a gida. Da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a farkon al'amari idan yayi umarni da a kashe karnuka, duk sanda aka karnuka kashe su ake. Sai ka ce to ya za a yi kuma aka halicce su? Wannan baka kawo ya za a yi ko ya aka yi aka halicce su, ba ruwanka. A farkon lamari manzon Allah ya umarni da aka kashe karnuka. Da ƙarshe sai aka ce to a'a, a kashe dukkan wani baƙin kare domin shi shedan. Ka fahimci Hausa? To amma dai gidanka ne ba a bari, ba a yi daka bashi kare ya shiga ba. Amma unguwa, in mutanen unguwa waɗansu ba su fahimci karatu ba suka bar shi, to Allah baya kama ka da laifin wani. Kai gidanka kar ka kuskura ka kyala kare ya shiga. Duk da waɗansu malamai suna ganin babu laifi mutum ya iya ajiye kare musamman na kiwo a cikin dabbobi. Sannan kuma mutum zai iya ajiye kare a matsayin gadi na gidan gona. Wallahu a'la wa alam. Akwai hadisai akan waɗannan, amma da karen gadi, da karen kiwo, da karen farauta, to duk cikansu kuma mutum baya halatta ya ci dukiyarsu, haramun ne cin dukiyarsu. Duk da shari'a ya halatta ka iya ajiye waɗannan guda ukun da muka ambata a gidan gona na gadi kenan, a cikin dabbobi na kiwo kenan, sai kuma na farauta. Shari'a ya halatta mana waɗannan, a iya ajiye su, amma kuma baka cin dukiyansu, baka siyar da su a baka kuɗin ka saƙi, baya halatta. Kun ji? Fa subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.